Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a Tikulmatu TV. Insha Allahu yau ma mun zo muku da wani application mai matuƙar muhimmanci dangane da abin da ya shafi wayar Android. Shi wannan application ɗin yana bayani ne dangane da yadda za ka ƙara wa wayarka sauri wajen yin caji, za ka cika ta nan take insha Allahu rabbi. Ga shi nan application ɗin. Na farko dai za ka shiga Play Store kamar yadda kake gani, mu mun riga mun sauke wannan application ɗin. Kana shiga Play Store za ka sami application ɗin kamar haka, za ka yi searching na sunan shi, ga ainihin application ɗin a nan. Yanzun nan insha Allahu zai buɗe mana. Yawwa, ga nan sunan shi application ɗin insha Allahu yadda kake gani, ga shi nan Charger Master. Kamar yadda kake gani, za ka yi allowed modifying system setting nashi. Ka yi wannan allowed ɗin nashi, zai baka wannan waje, ka danna OK. Yawwa, to insha Allahu rabbi kamar yadda kake gani zai nuno maka wannan waje kamar haka. To yanzu za ka yi optimizing nashi farko kenan. To za ka ɗan saurare shi kaɗan ya yi auto optimizing scanning, yana ainihin waton yayyaye wasu abubuwa da suka dami, ko in ce abin da yake ta'allaka akan batirinka, ya hana batirinka wato cika da wuri. To yanzu shi yake ma scanning a kan shi. Kusan yanzu zai ce maka your device has been optimized. Ya ainihin warware ma wannan matsalan. Sai kai baya kamar haka yadda kake gani insha Allahu. To wannan shine, a nan za ka ga cajin wayarka da kake yi. Ya insha Allahu a nan za ka ga caji na farko, zai ce maka fast charger, za ka ga tafiyan shi a yadda zai tafi, zai tafi a 36. Full charger zai tafi 3.7. Ga shi nan trickle charger 250. To insha Allahu rabbi wannan application ɗin yana da matuƙar muhimmanci. Kada ka yi wasa da damanka, kawai ka je ka yi downloading nashi domin ka samu sauƙin yin caji a ƙanƙanin lokaci insha Allahu rabbi. A halin da ake ciki, kasancewar babu wuta, da yanzu ka ga yanayin aikin shi kai tsaye insha Allahu rabbi. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel namu na Tikwalmatu TV, ka danna mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin da mun ɗora wani